Duk mai buƙatan tsari daga sharrin jama'a duk inda suke ko maƙiya, wannan taimakon naka ne ɗan uwa. Duk mutumin da yake da mu'amala ko shige-shige da jama'a, to ya jarraba wannan. In Allah so da wannan zaka sami kariya cikin kariyan Ubangiji. Menene maganin? Wani ya ji na ce magani zai kama wasu abubuwa ne ko itatuwa ne. A'a, rubutu ne ranka daɗe, cikin ayoyi ne na Ubangiji. Na farko shine za a rubuta maka, ka nemi allonka, a rubuta maka kursiyu, a rubuta li'ilafi, a rubuta falaki da nasi, fatiha da alam nashara, sai laqad ja'akum. Za ka riƙa rubuta shi kana sha, kana shafa fuskanka har na tsawon kwana 7. Idan ka sha, ka shafa fuskanka, sai ka fita. Kasuwa ne da kai, ofis ne, kamfani ne, ma'aikata ne, tsoron wani sharri kake kar a cire ka kan kujeranka, wani makirci ne, wani ne kake tsoron kar ka gani kana faɗuwa, gaban ka na faɗuwa, ko kuma wani ne wanda yake shirya maka wani bita da kulle, yana son ka gani duk abin da ka fita da shi kuna haɗa ido sai dai koma kan shi, kuma ba zai yi tasiri ba. In dai wannan ne aka jaraba, za a yi wa sarki addu'a. Na ba ku dan annabi, ku yi ƙoƙari ku mana sharing, a yi posting dan jama'a su gani, dumbin jama'a su gani su amfana, dan matsalolin da yake faruwa da mu. Shi yasa na gani ya dace yau in daure in kawo muku wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.